Zan yi wani tambihi, ba lalle wa kowa daɗi ba, amma dole zan yi gaskiya. Dan bisa ga al'ada ta ban cika ganin abu ba, ko za ka zagen wallahi sai na faɗa, wallahi sai na faɗa. To ni matsalar ne an zagen an kuma zagi na, ƙara kuɗi nake, ina ƙara fari, ina ƙara kyau. To me da Allah in baka yi zagin ba ma kai zagin ka ɗan banza ne, zagin ka zai mun. Wallahi ni zagi ya daina bani tsoro tantantani, saboda ana zagi na ina ƙara kuɗi. Wallahi ko jiya sai da na samu wasu masu ɗan nauyi nauyi. A to me a ciki? Zaka kaje kai ta zagin ka sakaran banza. Kiran da nake yi da nasihar da nake zuwa ga ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko Ahlus sunna, ɓangare na biyu shine waɗannan yan bid'a din. A game da rasuwar mahaifiyar wannan yaron Abul Fasadi, wasu Ahlus sunna sun sauka daga shoulder cewa tana wuta, ita ma ta zama mushe. Wannan baya cikin aqidar Ahlus sunna. Ahlus sunna baya hukunci da wuta, ba ta hannunmu. Sannan ba ma sha'awar Allah ya kai kowane irin mutum wuta. Duk rabon wuta ɗin nan ba mu muka kasama ba, ba mu za mu raba ba. Dan ya zagi Malam Jafar ya kai shi wuta, wannan ai yake nuna jahilcinsa, shi yake nuna shi jaki ne, shi yake nuna shi daƙiƙi ne. Saboda da ya karanta abin da sunna ta karantar, bayan da za a yi mutum ya mutu ran Juma'a da asuba yana sallah, yana ƙira'a Qur'ani, hafizin Qur'ani, ya zo da littafi zai karantar da mu hadisin manzon Allah, ranar kuma ranar Juma'a adadin mutanen duk da yake Kano zubar da hawaye suka yi, har yan bid'a ma sai da suka yi kuka suka ce ga waliyin Allah ya mutu. Babban shugaban yan bid'a na wannan lokacin, ko ka ce jagoran su Malam Isiyaka Rabiu, da bakin sa ya faɗa ya ce zai iya ba da duk abin da ya mallaka Allah ya bashi irin mutuwar Malam Jafar. To idan kare dabba irin Abul Fatai ya zo ya ce Malam Jafar yana wuta, me naka? Me zai dame ka? Haba da Allah, wai dan kare ya zage ka sai me? Kai dama yanzu kare in bai ma haushi ba zai ma haushi. To idan kuma yayi wannan haukan, mu kuma sai mu rama irin wannan a kansa. Bayan mu annabi ya ce kar ku zagi mamata, duk abin da mamaci zai girba abin da ya aikata. Da haka bana tare da masu zagin mahaifiyarsa cewa tana wuta, bana tare da su kwata-kwata, cewa ita mu ma mun rama abin da kai akan malamanmu. Wannan ba haka ake ramuwa ba. Wannan mummuna ne da mummuna, kuma ba karantarwa addini bace ba. Wannan rama mummuna ne da me mummuna, ba karantarwa addini ba ne ba. Ba ma yin haka, wannan ba manhajin mu ba ne mu Ahlus sunna, bai kuma dace da tsarin mu ba. Da haka ƴan uwa Ahlus sunna, dan Allah ku yi haƙuri, wannan abin ku daina yi. Waɗanda suka rubuta ba dan na isa ba, dan Allah ku je ku goge rubutun da kuka yi akan mahaifiyarsa. Na farko ita ba da awa take yi ba, dan kuka ne kawai ya jawo uwarsa jifa. Ina fata an bayyana wannan. Da haka Allah ta ziru waziratu mai wuzra ukhra. Dan Allah mu haƙuri mu gane wannan abun ba manhajin sunna ba ne. Akalla in ba za ka iya cewa Allah ya ji kanta ba, to kowa ya sukute shiru, amma ba mu aibata ta ba. So saura ɓangaren yan bidiya. To kun ga natijar abin da muka daɗe muna gaya muku tana faruwa. Wannan salon da wannan yaron ya ɗauko Abul Fatihi na cin mutuncin mutane, duk fa abin da ya yi tilkar ayyamu ne nudawilha bainan nas, zai zo kanka, zai same ka. Yanzu lokacin da ka zagi Dr. Idris, ta ce yana wuta, ta ce baka ma yadda ya yi shahada ba sai an kawo ma rikodin. Kai yanzu ina rikodin ɗin rasuwar babarka sanda ta yi kalmar shahada ko ba ta yi ba? In ta yi, ina rikodin? Kaga wannan maganar su mutane suke baka amsa da ita yanzu, shi mutane yau suke baka amsa da shi. To wato salon da awa ya koma irin wannan tsarin na kaskanci bai dace da mu ba. Ya kamata yanzu ku nemi Abul Fatahi ku zauna da shi ko abokanansa da malamansa, ku ce kaga wannan abun bai mana daɗi ba, yau mahaifiyarka ta rasu, sai ya dawa ne ake kiranta ta rasu, amma ana jifanta da alkaba'i, wanda ba daidai ba ne, wanda ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da haka dole ne mai karantarwa ya tsaya iya inda aka tsaye da shi. Amma ka zo ka ce Albani ɗan ƙwaya yana wuta, Malam Jafar ɗan damfara ka ce yana wuta. To kai yanzu tsammanin yanzu 'ya'yan Dr. Idris idan suka fito suka rama a irin wannan lokacin da na tabbatar ba wata rana mafi raɗaɗi a zuciyarka irin wannan ranar yau, da hannunka ka ɗauki mahaifiyarka ka sa ta a cikin ƙasa ka binne ka dawo, kana buɗe social media ka ga wani yana tsine mata yana cewa tana wuta, duk ƙwarin zuciyarka wallahi sai ka ji ranka bai maka daɗi ba, dan ita ce babar da ta haife ka. Kenan da awa bai kamata tafi akan wannan tsarin ba, bai kamata tafi a wannan tsarin ba. Yan bidiya wannan abun ku tsaya ku yi nazari, ba abu ne da ya dace ba, ba abu ne da ya dace ba.
To wannan fa kai ke babarka kenan da ta mutu, ka je kai muraja'a kai da kake wannan barnar. In kai ne yau ka mutu, me kake tsammanin ire-iren wannan mutanen da suke huce haushinsu yau a kanka, me za su ce inda gawarka aka ɗauko za a binne? A babin shawara na faɗa, a je a duba maganganu na ai nazari. A halin sunna ku yi haƙuri, wannan rubuce-rubucen da kuke yi bai dace ba, bai kuma dace da manhajin sunna ba. A je a cire shi, a goge shi. Yan bid'a ku yi nazari, wannan abin da kuka ɗauko na salon in malami ahlus sunna ya rasu wani ya zo ya zauna ya kafe shi, ya tabbatar yana wuta, ya kuntata maganganu don ya bakanta iyalansa da matansa da ahalinsa da mabiyansa da almajiransa rai. To duk abin da kai wallahi zai faru. Kuma idan aka ci gaba da wannan salon fa, Allah ne kaɗai ya san ranar denawa. To a ƙarshe, ni in na mutu ban yafe ba idan wani ɗan bid'a ya zagi gawata ko ya ci mutuncinta, wani ahalus sunna ya fito ya rama, ni ban yafe ba. Duk abin da zai ku ƙyale shi, CA yake ƙara mun a wajen Allah. Maganarsa ba za ta canja abin da Allah ya rubuta a kaina ba. Maganarsa ba za ta canja duk wani abu da Allah ya rubuta a kaina ba. Yanzu idan ka zo ka ce Dr. Idris yana wuta, to ai sai mu tambaye ka, wutar ta ubanka ce? Ko ba haka ba ne? Babanka ne yake rabawa? A iya fatan mu insha Allah Dr. Idris dan aljanna ne, dan limami ne na aqida guda, haka muke fata. Ashe manhajin ahlus sunna har yanzu bai ba mu damar mu ce lalle dan aljanna ba ne ba. Me muke yi yanzu? Fata. Hatta kenan a karan kanmu, mu da muke ganin muna kan tabarki mai kyau, mu da muke ganin muna kan sunna, mu da muke ganin muna yaƙar bid'a, mu da muke ganin cewa mu muke yaɗa tauhidi na gaskiya, har akan mu ba a ba mu dama mu ce mu ƴan aljanna ba ne ba. Ƴan uwa an fahimta? An gane? To dan Allah kada so ko ƙi ya jawo mu mu dinga aikata abin da za mu saba. Wani ya kalli wani mai saban Allah ya ce masa ɗan wuta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a hadisi kudusi ko ya ce wane ne ya shiga tsakanin bawa na da ni? Kai ne kake cewa ya tabbata ba shi wanda aka cewa dan wutan ba mutumin kirki ba ne ba, yana aikata sabon Allah. Sai Allah ya ce to kaga shi wanda kake cewa ba za a gafarta masa ba, Allah ya ce na gafarta masa, na ma ba shi gidan aljanna. Ya ce kai da kake cewa ba zai shiga aljannan ba, to kai kuma na ɓata aikin ka ta buta. Kaga kenan wannan da aljanna da wuta kayan waye? Kayan Allah ne, ba ruwanka a cikin wannan sha'anin. Muƙaddara iya zaton da muke babarsa ta rasu akan bidi'a ko wa ya sani a awa ɗaya awa biyu da ya rage mata ta yi combating into sunna, ko ta gane kuskure, ko ta tuba tsakaninta da Allah, ko tana da wani aiki da ta sauka wanda ta ce ta daina ba a sani ba ko ba ta bayyana ba. Ai wani abu ne ɓoyayye ni da kai, kar baka ɗauka uzuri nake bata, a'a iya abin da karatu yake iya nuna nake gaya maka. Dan manzo Allah ya gaya mana hadisi ko akwai wanda zai mutu saura tsakaninsa saura zira'i ɗaya, yana aikin yan wuta, ko ba ka annabi ya faɗa ba? Yana aiki a idan ka irin aikin yan wuta, sai ya zama hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa mai zira, fa yasbiqu alaihi mai kitab fa ya'malu bi amali maza ahlul janna. Me zai faru? Manzo Allah ya ce sai ya shiga aljanna din. Dan Allah in ya muku ciwo ahli sunna ku yi haƙuri. Ni nan da nake bayani kaf ɗinku ina jin ba wanda ya kai ni jin haushin wannan yaron a zuciyata saboda kiyayyarsa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai na muku muqaddima, ni ba raina yana so ba ne, dole ne in faɗa abin da nake ganin ƴan uwana sun sauka daga kansa akan layi, fahimta ta ta saba da taku a nan. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace.